Dole mu yi addu'an fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya kai rahama ga wasu mutane da dattawan da muka yi mu'amala da su a nan masallaci, irin shi Alhaji Salu Baban Godi, Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah kai rahama kabarinsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe shi, Allah ya sa dan aljanna ne, Allah ya sa dan aljanna ne. Dukkan abin da ya bari a baya daga zuriya da kowe, Allah ta'ala ya kara musu albarka, Allah ya kara musu albarka, Allah ya kawar musu da bakin cikin duniya ko lahira, Allah ya sa za su same shi a gidan rahama. Na biyu, akwai Alhaji Shehu Ramammi, muna fatan Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomansa, Allah ya kauda kai da kurakuransa, Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe shi. Na uku, akwai Alhaji Mai Gari Aliyu, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce makomansa, Allah ta'ala ya sa gayyata ce ta aljanna ta same shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta. Wayannan watakila su ne wayanda ƙwaƙwalwa ta za ta iya tunasowa a nan kusa, wayanda lallai an yi gwagwarmaya da su a wannan masallaci, kuma Allah ta'ala ya ga dama ya karɓi rayuwarsu. Idan akwai waɗanda aka manta da ni da Allah, sai a yi haƙuri. Malam Sani, Malam Sani da Malam Babaji, lallai muna fatan Allah ya gafarta musu. Haka ne, Malam Babaji babban limamin wannan masallacin, Allah ya yafe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Da Malam Sani duk Allah ya yafe su, Allah ya sa 'yan aljanna ne. Sannan abun nan, mahaifin shi Malam Safwan, madalla, Malam Babaji kenan, Malam Safwan, sai kuma mahaifin nasa, muna fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta. Akwai dattawa da muke tare da su tun daga farko har zuwa yanzu, ba su gajiya ba, ga furfura ta ko'ina, amma ba su gajiya ba har yanzu, irin su labaran Allah ta'ala ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Akwai Malam Shu'aibu, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Ga dattijan da ke gaba nan gurin, Malam Rabi'u, muna fatan Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Akwai Malam Sallau, Allah ta'ala ya sa a yi ƙarshe mai kyau, da sauran yan uwa masu albarka ga su nan kusa da ni, dama da hagu, muna fatan Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, babban abin da na dan mana guzuri da za mu yi magana a kansa, wato godiyarmu ga Allah ta yi kaɗan. Ba mamaki shi yasa ba ma iya hangen wata ni'ima ta Allah gare mu. Kullum complaint ɗinmu ya fi yawa sama da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi haƙuri, akwai Malam Sa'idu, Alhaji Sa'idu, bashi da lafiya ku? Muna fatan Allah ya bashi lafiya mai albarka, Allah ya bashi lafiya mai albarka, Allah ya bashi lafiya mai albarka. Wato godiyarmu ga Allah ta yi kaɗan. Wannan ba mamaki shi yasa Allah zai yi ta mana ni'imomi da yawa, amma ba ma kallon ni'imomin, sai muna kallon matsaloli a kullum. Da kuma yau ko da a gidanka ne, ya zan kana da yawan kyautata wa iyalinka, amma ba ta kallon ni'imar da kake mata, da kyautatawan da kake mata, da rufin asirin da ka mata. Kullum abin da take kallo shine ɓangaren matsala. Yaya kake ji a cikin zuciyarka? In ta zauna magana in ma da ƙawayenta, in ta zauna magana in ma a gidansu, ba ta iya ba da bayanin cewa fa ka fa mata wata ni'ima, amma matsaloli kan za ta ba su shi bunch by bunch, tari guda, tari, tari, tari. Dan Allah in ka ji wannan kai a ranka ya za ka ji? Ba dai ni'imomi, ballantana ni'imomin da Allah ya mana, wallahi ba za su kirgu ba. Ba za mu iya kidanye ni'imomin da Allah ya mana ba, matsalolin ne muke iya kidanye su. Haka ne ko ba haka ba? Yau watakila in ka shiga cikin matsala, watakila ka ce ɗaya ko biyu ko uku, in ya yawa yayi biyar. Dan Allah, tun da garin Allah ya waye ka tashi zuwa yanzu, ka ƙirga numfashin da ka yi wa Allah. Ka shigar ka fitas, ka shigar ka fitas, zuwa yanzu ka ƙirga su. Idanu kawai, yawo kawai da idan ka ya dinga yi gabas da yamma, kudu da arewa, ka ƙirga iyaka abin da Allah ya baka dama ka gani zuwa yanzu. Zai yiwu? Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi.
وآتاكم من وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Haka ne.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah ta'ala ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka tambaye Allah ya baku. In bai baka yanda kake so ba, to ya baka ta wani gu daban. Imma ya baka ta hanyar kare maka wani sharri, imma ya baka ta hanyar baka wata ni'iman daban ba wannan din ba, saboda hikimarsa ta hukunta, ta hango, ta gane cewa ya baka wancan ni'imar shine abin da ya fi dacewa sama da ya baka wannan da kake nema, ko kuma ya kare ka daga wani bala'i da zai iya faɗo maka shine abin da ya fi dacewa sama da ya baka abin da kake so ɗin nan. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku daga dukkan abin da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku kidanye ni'imomin Allah, ku zauna ku ce Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, la tuhsuhu, ba za ku iya lissafewa ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba za ku iya ba, za ku iya ba. Ai daga cikin ni'imomin da Allah ya mana shine na farko yayi mu mutum, yayi ka mutum. An gane ko? Bai yi ka kana kama da dorinan ruwa ba, bai yi ka buri ba, bai yi ka alade ba, bai yi ka ainihin, ya yi ka mutum. Wannan ni'ima ta ayi ka mutum, wannan ni'ima Allah ta'ala na bin ka bashin ka gode masa da bai yi ka zaki ba, a cikin daji kake, da bai yi ka jaki ba ka iya gane komai, ya yi ka mutum. Wannan ni'ima ce babba, ni'ima ce babba, ni'ima ce babba. Shi yasa ko da yake maganan Suratul Rahman ta kidanye ni'imomin da Allah ya mana, ni'ima ta biyu da Allah ya ambata mana, ni'iman halittanka a matsayin mutum, da Allah ce Ar-Rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ce shi daga cikin rahamar da Allah ya mana, khalaqal insana, ya halicci mutum, allamahul bayan, kuma ya isar da shi, ya koyar da shi yanda zai iya bayanin kansa, ya faɗa a gane, ko ya rubuta a gane, ko ya yi ishara a gane. Duk Allah ya mana wannan, ya maka wannan ni'imar. Inda ya ga dama sai ya yi ka maciji, amma ya yi ka mutum. Wannan ni'ima ce da take buƙatan lalle a yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar da ya mana, ya mai da kai kai ne shugaban dukkan ka'inat gaba ɗayanta, duk wata halitta kai ɗan adam kai ne shugabanta. Ya daraja ka, ya mutunta ka, ya fifita ka akan dukkan wata halitta gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi, ina jin a cikin suratul Isra'i ne, kan wani sumuni Allah ta
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce walaqad karramna bani adama, mu mun mutunta dan adam, inji Allah. Jinsin dan adam, jinsin mutum, ‘ya'yan Annabi Adamu, Allah ya ce shi Allah ya mutunta su, ya daraja su. Sai Allah ya sanya ka cikin waɗanda shi ya ce ya daraja, ya mutunta. Wannan ni'imar da me tai ka ba da ba za mu duka tuna wannan ni'imar muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan kyauta da ya mana ba, ne ya mai da mu ‘ya'yan Adamu mutane, ya sa ka cikin jinsin da ya aiko annabawa a cikinsu. Bai mai da kai aljani ba, bai mai da kai tsuntsu ba, bai mai da kai saniya da za a yanka a cinye ba. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Allah ta'ala ce mu muka daga dan adam, muka bashi dama ya kai kawo a cikin teku da kuma kan tudu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Warzaqnahum min at-tayyibati, muka Azurta ɗan adam daga kayan ciye-ciye daban-daban daban masu daɗi waɗanda ba sa cutarwa, in ji Allah. Wa faddalnahum ala kathirin, kuma muka fifita ɗan adam ala kathirin, abu damu a bisa mafi yawa, mimman khalaqna, na abin da muka halitta, tafdila, fifitawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ba shi dama ya shiga cikin teku yayi abin da ya ga dama, ya shawaginsa a cikin teku, ya fito kan tudu kuma yayi shawaginsa, ya haura sararin samaniya yayi shawaginsa. Wannan sai ɗan adam. Ya shiga cikin teku ya hana sha kifi sake a cikin teku, wannan sai ɗan adam. Kan ƙasa ya shiga cikin daji, duk ƙarfin zaki ɗin nan ɗan adam ya tattaro zaki ya kunshe shi, ya sanya shi a cikin ainihin wata mota, ya kawo ta cikin gida, ya zo ya ajiye, yana kallon zaki yadda ya ga dama ya kalle shi. Wannan sai ɗan adam. Duk girman ɓauna, duk rigiman ɓauna, duk faɗa na ɓauna, ɗan adam na tattaro shi ya ɗaure shi ya je ya ajiye shi. Allah ce ni na ba ɗan adam wannan ikon, na ba shi wannan wayan, na ba shi wannan hangen nesa. Sararin samaniya ɗan adam na yawo yadda ya ga daman yayi yawo a sararin samaniya. Wannan aikin Allah ne ba wa ɗan adam wannan daman. Kai da ganin yadda Allah ta'ala ya halicci bijimi, inda Allah ya ba shi ƙarfi in nan ya ba shi wayo, in an ce ɗan adam ya tattare bijimi ya jefa bayan mota, bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba. Haka ne ko ba ka ba? Amma kuna gani aina malam Goje ne, amma kuna gani duk girman sa, duk faɗansa baki ɗaya, sai dai in bai shigo hannunku ba. Kafin ka ankara a ba da minti 5 zuwa minti 10, an gama ɗaure shi, an gama jefa shi a bayan a kori kura, an tafi da shi. Wannan Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam dama ya sarrafa kowa, ya sarrafa komi. Shi ɗan adam, Allah ya halitta sauran halittu dan ɗan adam, ya ba shi dama akan sauran halittu. Shi kuma ɗan adam ya ce, Allah ya ce ya yi shi ne dan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gane wannan zancen kuwa? A ba ku gane da kyau ba. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda ya halitta muku dukkan abin da ke kan kasa gaba ɗaya. Allah ya halitta ne dan ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan kaza an yi ta ne dan dan adam ya kama ya yanka ya ci. In kaga ta yi mushi, hatsari aka samu, amma san samu a yanka a cinye. Duk girman rago Allah ce na yi shi ne da ɗan adam, da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sauran halittu kuma wanda ba a cin su, an yi su ne ɗan adam, in ma ya hau su ya kai kawo, in ma kuma su zama kayan ado ga ɗan adam baki ne. Kowanne an yi ne domin su zama suna aiki wa ɗan adam. Allah ce wal khayla wal bighala
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ce wal khayla, dawakai, wal bigala, alfadarai, wal hamira, jakuna, litarkabu ha, ku je ku hawo, inji Allah, wazina, kuma ku yi ado, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce akwai wasu ma za su zo a gaba, irin jiragen sama da sauransu, suna hanya, inji Allah, wanda ba ku san su ba. Yanzu wa'anda muka gani kenan ga su nan, wai akwai wasu ma za su zo a gaba, za su zo a gaba, za su zo a gaba, ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk wayannan Allah ya yi su da ɗan adam. Shi kuma ɗan adam saboda girmansa, saboda matsayinsa, saboda mutuncinsa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma Allah ta'ala sai ya yi ɗan adam dan shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ta'ala ce jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci mutum ba da aljani ba, jinna dan aljani da mutum ba, illa liya'budun, ni kuma da sai dan su bauta mun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatsari aka samu da aka samu dan adam zai bauta wa dan adam dan uwansa, wannan hatsari aka samu, amma ƙwaƙwalwa bai kamata ta kama wannan ba. Dan adam aikin sa ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Ku gane wannan zancen, sauran dabbobi su yi aiki wa dan adam, shi kuma dan adam yayi wa Allah.
Mun gane kuwa? Yanzu in aka ce wane minista ne, wane kuwa PM minista ne, yanzu shi minista kai tsaye yake aiki da shugaban kasa, shi kuma wannan da bai isa ya aiki da shugaban kasa ba. Haka ne ko baka ba? Dabbobi mu suke wa aiki, shi mu kuma Allah ya ce namu kai tsaye zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ashe muna da matsayin da duk wata halitta ba ta da shi, hatta mala'iku. Allah ya halicci da yawa daga cikin su mana aiki. Wani rubutu ne aikinsa a kanmu, wani ɗaukan rai ne, wani kare mu ne daga abubuwan da ke faruwa a bayan ƙasa. Babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi domin yi wa mala'ika aiki, amma Allah ya yi mala'iku dan su yi wa ɗan adam aiki da yawa daga cikinsu. Saboda haka samun kanka cikin wannan halitta ta ɗan adam, mutum kawai zalla, ba ko kai musulmi ne ko kai kafiri ne, Allah na buƙatar ka gode masa da yi ka mutum. To na biyu, Allah na bin mu bashi na kuma ya zaɓe mu yayi mu musulmi. Allah lallai akwai bashi na Allah a kanmu, mu al'umman musulmi da yi mu musulmi. Muka gane ayoyi guda hudun nan na cikin suratul Ikhlasi. Malam, ba su suratul Ikhlasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ta'ala ce qul, ka ce musu, huwallahu, shine Allah, ahad, tilo guda ɗaya. Wannan mu musulmi mu fahimci wannan cewa Allah guda ɗaya ne, ni'ima ce babba. Ba mai raba maka hankali zuwa gurin wani Allah daban ka je neman taimako a can gurin, ka koma gurin can. Gurin guda ɗaya shine Allah guda ɗaya, alpha and omega na everything, shine mai kula da komai da komai. Samun wannan a matsayin imaninmu, a matsayin abin da ake buƙata, a matsayin abin da Allah halicci duniya saboda wannan, shine kaɗaita shi da bauta. Ka samu kanka a cikin wannan, ka gode wa Allah da ya ma wannan kyautar. Allah, kamar da na faɗi cikin Ramadana, ai a duniyan nan ne a yanzu aka samu wani ya fi ka wayo amma yana bautawa saniya. Aka samu wani ya fi ka wayo da hangen nesa da iya magana, amma maciji yake bautawa. Kai ko tsakaninka da bijimi, duk girmansa, tsakaninka da shi kawai yankawa ne ka haɗa masa haƙori, tsakaninka da shi kenan. In ka ga bijimi na wucewa, ka tsaya kana kallon wuyansa, kana ganin ta ina ne kan idan ya shiga hannunka za ka dankara masa haƙori a gurin. Shi kuma wancan kallon Allah yake masa, kallon Allah yake masa. Wannan ni'imar da Allah ya maka, ka dubi manyan mutane a duniya irin su Mahatma Gandhi, ka dubi wata mata a duniya irin su Indira Gandhi. Duk waɗannan wasu mutane ne da suka rayu a ƙasar Indiya, manya ne sosai wanda duniya take jin maganar su, amma sun bar duniya suna bautawa saniya. Da an nuno ana yanka saniya sai su sa ihu, ana yanka Allah. Amma kai Allah ya gwada maka kai Allah ne shi ɗaya abin bauta. Allahu Samad, Allah wanda ake dosa da buƙata shi kaɗansa ake dosa da buƙata. Duk damuwa in ta dame ka, in ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah damuwar, sai ka ji ka samu kwanciyar hankali. Ko da ba a warware matsalar ba, kai kana jin ka kai bayani gurin wanda shi kaɗai ne ke biyan buƙata, kuma ka yadda zai iya biyan bukatan. Duk wani wanda ba shi ba, ba aikinsa ba ne biyan bukatan mutane. Allahu Samad, Allah wanda ake dosa da buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ko ba a haife shi ba. Lam yalid, bai haifa ba, ya fi ƙarfin ya haihu ne shi. Ya fi ƙarfin ya, ba magana wai bai da ɗa ba ne, a'a, ko ya nema bai, a'a, ya fi ƙarfin a cewa da ɗansa ne. Capacity ɗinsa, wato matsayi ne na kowa dole ya zama bawa, bai kai ya zama ɗa ba. Kai, ba ku gano wannan zancen da kyau ba. Allah ya ce a can cikin sotu Maryama, in kullu man fis samawati wal ardi.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا عدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال حدا.
Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ai so gurin.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Matsa gaba kaɗan.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Haka ne, malam.
وكلهم آتيه
Yawmal qiyamati farda. Allah ma albarka. Allah ta'ala ce wa qalu, sun ce, ittakhadha ar-rahmanu walada, wai Allah mai rahama yana da ya rikida. Allah ce laqad jitum shay'an idda, kun zo da abu, babban abu, maganar da ta kai kun ɗauko linzami kun sa a bakin kaza. Magana tana da girma, in ji Allah. A ce yana da ɗa, magana tana da girma. Allah ce wannan magana ta kai ta kadu samawatu ta fatsanna minhu, sama ta faɗo ƙasa ta fashe ta tarwatse ta yi bindiga ta faɗo ƙasan, ji Allah. Watan shaqul ardu wa takadu samawatu tafattanna minhu wa tanshaqqul ardu, ƙasa ma, ƙasa da ake kai nan ta zam tsora kaɗan ta tarwatse, ta watse, ta fashe, ta yi bindiga, in ji Allah. Wa takhirul jibalu hadda, duwatsu saura kaɗan kowa ya kama gabansa, in ji Allah. Ya Allah, wannan matsalar akan me? Saboda me ya Allah? Allah ce an da aulin rahmanu walada, dan wasu sun ce Allah yana da ɗa. Dan kawai dan sun ce Allah yana da ɗa. Daga lokacin da wani ya ce Allah yana da ɗa, to wa'annan sama na so ta fashe, ƙasa na dab da ta fashe, duwatsu suna dab da su tarwatse, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dacewa ko kaɗan ga Allah mai rahama, an yattakhidha waladan, a ce yana da ya gida, ko kaɗan, ya fi ƙarfin wannan. In kullu man fi samawati wal ardi, in kunna nafi, in nafi'a ce, babu wani a sama da ƙasa kowaye illa atir rahmani abdan, face ya je gaban Allah a matsayin bawan Allah ne, kowaye shi, daga manzanni da annabawa da khutubai da waliyai da waye da waye, kowaye baki ɗaya in ya isa gaban Allah zai je a matsayin bawan Allah ne tukunna. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah ce laqad ahsahum, ya kidanye masu wannan zancen, wa addahum adda, ya lissafe su lissafewa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kuma kowa zai je gaban Allah shi kadai, Allah ya masa interview, ya aka yi kace ina da da? Saboda haka shi Allah ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa, to ballantana kuma a ce an haife shi, babu wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wannan, babu wannan, babu wannan, babu wannan. Saboda haka qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala ce babu wani wanda zai zan sa'a ga Allah, wai a ce wani kaman Allah ne, babu wannan. Kaga ya kore dukkan bangarori gaba ɗaya gare shi. Na farko, ya kore a ce wani jinsinsa ne, wani jinsinsa ne, babu wannan. Babu wani wanda za a ce jinsin Allah ne, shi ma Allah ne ƙarami, zai zama Allah babba, babu wannan kwata-kwata, ba za a samu ba, za a samu ba. Na biyu, ya kore a ce wani yana sama da shi, a ce wani ya haife shi, babu wannan. Na uku, ya kore a ce wani sa'ansa ne, babu wannan, babu wannan, babu wannan. To yaya suke a gurin Allah? Kowa bawan Allah ne. Ya muke a gurin Allah? Kowa bawan Allah ne. Wannan ni'imar da ka gane kai bawan Allah ne, ajin ku ɗaya da duk mutanen kirki, duk girmansu bayin Allah ne, sai dai su zama wa'yancan manyan bayin Allah ne. A kowane aji akwai head boy, ko ba ka ba ne? Akwai class monitor, ko kuma sauran bayi ne wanda suke kuke ƙasa da su a gurin Allah wajen daraja, amma dukkan ku bayin Allah ne. Wannan ajin na kowa na maganan Allah ya zaɓe ka, ya saka musulmi, wannan abin ka gode wa Allah ne, ka yi musulunci da gaske, saboda a ajin da annabawa suke a nan Allah ya aje ka. Shine annabawa dukkan su musulmi ne, kai ma a nan Allah ya aje ka. Addinin da Allah ya zaɓa ya ce shine addinin sa, Sai ya zaɓe ka, ya sa ka a wannan addinin, ya ma alfarma ya aje ka a wannan addinin. Baka san kakanka na farko da ya shiga wannan addinin ba, haka ka zo ka samu kanka. In ma sabon musulunta ne ka shiga ne, zaɓo ka Allah ya ɗauko ka daga cikin wasu tarkace, ya kawo ka, ya aje ka a addinin da shi Allah ya zaɓa. Da kalmar Allah ya ce inna dina inda Allahi islam.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Sai da ya kawo harfin taukid, inna, tabbas, addina, addini, an gane ko, addini inda Allahi, a wajen Allah, al-islam, musulunci ne, musulunci ne. Tun da Allah yake halitta bai halicci wani wani addini ba sai musulunci. Tun daga halittar mala'iku har annabawa har kowa da kowa, sai Allah ya mun alfarma, ya maka alfarma, ba tare da wani abu kai wa Allah wai da ka cancanci ya saka addininsa ba. A'a, ganin damansa ya zaɓe ka, ya zaɓe ni, ya sa ni a wannan addinin. Bai kamata a ce ba mu wa Allah godiya ba. Wai a ce wata matsala ta faru ko wani talauci ya faru ko fatara ta faru har mu mance da wancan ni'iman ta musulunci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, bai kamata mu yi haka ba. Muna jin wannan zancen kuwa? Ka duba mana, ga wasu nan, ga talauci ga kafirci, talaka tuburan kuma kafiri, ai abin yayi yawa. To kai sai Allah ya sanya maka, ko da nan baka ji daɗi ba, to ana sa tsammanin Allah ya da a can zaka ji daɗi. To wannan ni'ima kuma wancan ɗin nan ne ni'ima ta har abada, can ɗin, can ɗin, can ɗin, can ɗin. Shi yasa Allah ya kore, ya ce duk wanda ya wani addini ma ba musulunci ba, duk abin da ya yi Allah ce baya so.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda yayi wani addini, ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ce ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Ka duba irin su Nelson Mandela, manyan mutane a duniyan nan sun bar duniya a kiristanci, ba ruwan Allah da su, yanzu haka yana cikin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin su Kwame Nkrumah, waɗanda suka yi ƙoƙari suka yi wa mutanen su gwagwarmaya sosai, amma ya yi rashin sa'a ya bar musu duniya ba a addinin nan, ba ruwan Allah, wuta kawai, ba abin da sha masa kai. Irin su Awolowo, wuta, ba ruwan Allah. Irin su Nnamdi Azikiwe, wuta, babu ruwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga su nan burjek, saboda sun bar duniya duk da sun yi aiki ƙoƙari wa al'ummansu, amma tun da suka bar duniya ba sa kallon gabas, Allah ya jefa su ta. A wayo a duniya sun fika, saboda suna da ilimi a duniya gadan gadan, irin yadda Allah ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san duniya a fili. Ka fahimci, ka ga Japan, ka je birnin Tokyo, ka ga yadda technology ke gudana sosai yadda ya kamata, ga ƙarfin technology. Ka tafi ƙasan China, ka ga yadda ake tada yara tun suna primary suke ainihin sassaƙa abubuwa iri-iri daban-daban daban-daban daban-daban, wanda anan ɗan jami'a bai isa yi wannan ba. Sun tara duk waɗannan abubuwa a duniyance, amma duk da haka sun kasa gane Allah ɗaya ne. Sun san duniya, wa hum anil akhirati hum ghafiluna, amma game da lahira su rafkanannu ne, su rafkanannu ne. Shi yasa in ka ji wannan ƙirga kasan China suna da ni'ima kaza, suna da ni'ima kaza, ya manta shi ni'imar da Allah ya masa na bashi musulunci, da ya gane Allah kaɗai.
Ne abin bauta, ya gane tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wayannan tauhidi guda uku nan ya fahimce su. Tauhidin rububiyya, ba a bautawa kowa sai Allah. Wato tauhidin rububiyya, cewa Allah shi yayi komi. Tauhidin uluhiyya, ba a bautawa kowa sai Allah. Tauhidin asma'i wa sifati, akwai sunaye da sifofi na Allah shi kaɗansa. In mutum bai fahimci wa'annan abubuwa ba, shi yasa zai iya shigowa yana musulmi, amma kaga yana kiran wasu da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko yana ba wasu sifofi na Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda bai fahimci wa'annan tauhidin yadda ya kamata ba. Dole ne mu gane ni'ima da Allah ya mana ne ya sanya mu mun zama musulmi. Mu gane wannan. In ka rasa duniya, kar ka yadda ka rasa lahira. Ka riƙe musuluncin nan sosai. Musulunci ka riƙe shi da haƙoranka gadan-gadan. Kar ka yadda wata guguwa ta sa ka furta kalman da za ka yi waje a musulunci. Na uku da ya yi mu musulmi, ya yi mu ɗan adam, ya yi mu musulmi, sai kuma cikin ganin daman Allah ta'ala ya yi mu ahlus sunnati. Wai a cikin masu sallan ma sai da ya rereye ka, ya fidda kai daga sauran bara gurbi waɗanda suka yarda da camfi, suka yarda da abubuwa iri-iri daban-daban, suka yarda da wasu suna iya zuwa su zama su zauna a kujeran annabta, ko mu gane ba, su samo sako daga Allah bayan manzon Allah ya riga ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. In kai magana ce wayannan manyan mutane ne, sai Allah ya kare ka, ya wanke tunaninka daga yadda da wancan, ka yadda bayan annabi babu wanda ya sai samo sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Idan baka san wannan matsalar ba, watakila kai dan bana bakwai ne, baka san lokacin da ake wannan rigimar ba, baka sani ba. An zai lokaci ne da ya zama na mutane suna kunyan su faɗi wannan maganar a yanzu. Shi yasa baka san wannan rigimar ba, baka san wannan hatsaniyar ba. Amma ka tambayi yan izalan shekaru 35, 40 da wani abu da suka wuce. To sai Allah ya ɗauko ka ya ajiye ka akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce wa duniya gaba ɗaya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya kara maka albarka. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ce wannan ayar ta hada dukkan rayuwar mutum gaba ɗaya, dora ta akan turban biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarjullah wal yawmal akhir, duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah. Wasu suka ce liman kana yakhafu Allah, wanda duke tsoron Allah, wal yawmal akhir, kuma yake tsoron ranar tashin alkiyama, me za a tubka, me za a tuka a can, yake tsoron wannan, to yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sanya maka fahimtan cewa ka iya batawa da kowa idan dai ya ce lallai sai ka dawo ka kauto sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka gode wa Allah da Allah ya ma wannan kyautar, da Allah ya ba wannan kyautar. Shi yasa mutane suka kaucewa biyayya wa iyayensu a yayin da iyayen suka nemi su saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kaucewa malaman su a yayin da malaman suka nemi a saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yadda da cewa duk wanda ya ce a saba wa annabi ba kai ba shi. Wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin ni'ima bace. Wannan shi ya kai wasu suka zo so ko ba suna bauta malaman su, alhali ba san bauta suke wa malaman ba. Ya ce maka ai ba su jira nake masa ba. Wannan fahimtar da kai irin sa ne a Adi bin Hatim ko Ata'i yayi wa bauta a lokacin da annabi ya karanta masa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Haka ne. Da aka saukar da wannan ayar, annabi ya karanta ayar, Sallallahu alaihi wasallama cewa ittakhadhu ahbarahum, Kirista da Yahudu sun riki manya-manyan malaman su, wa ruhbanahum, da masu ibada a cikin su, arbaban, a matsayin iyayen giji, ababan bauta, min dunillahi, sun ajiye Allah gefe guda. Sai shi Adi bin Hatim At-Ta'i ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mu ba ma bauta musu, ba bauta malaman mu, ba bauta masu ibadan cikin mu, ba kwa yi? Yace ba ma yi. Yace ba sa halalta muku haram ku bi su? Yace akwai wannan. Ba sa haramta muku halal karara, Allah ya ce haram ne amma su ce halal ne, ba a haka? Yace akwai. To ai wannan ita ce bautar, ba wani abu ba ne ai. Wannan ita ce bautar, wannan ita ce bautar. To saboda kaga su malaman bid'a sai suka halarta musu haram, suka haramta musu halal, kuma suka bi su akan wannan. Duk yanda Allah da manzo suka yi bayani, ba za su ɗauki bayanin ba sai in malami ya ce kaza, sai in wani ya ce kaza. Kai sai Allah ya mai da kai mai yanci, in dai annabi ya faɗi bayani to kai sami ina wa tsana ne kawai, baka da zaɓi sai biyayya. Allah ya wanke maka zuciyarka ka karɓi wannan, ba ƙaramin ni'ima ba ce, dan ka gane maganar da Allah ya faɗi a can cikin suratul Nuri, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Sai ya ce
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, iyaka dai yanke zancen muminai, idza du'u ila Allahi wa rasuli, in an kira su zuwa ga Allah da manzansa, li yahkuma bainahum, dan Allah da manzo su yi hukunci tsakaninsu, an yaqulu, sukan ce sami'ina wa atana, mun ji mun bi, mun ji mun bi. Mu tsakaninmu da Allah da manzan Allah babu jayayya. In aka ce hadisi ne ya inganta, eh, to ya fasarar sahabbai kan wannan hadisin? Da mun samu wannan, shikenan, magana ta riga ta kare. Sami'ina wa atana. Allah ce wa ula'ika, wa'annan humul muflihuna, su ne masu rabauta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah, wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, ya kiyaye dokokin Allah, fa ula'ika humul faizuna, wa'annan su ne masu rabauta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan su ne masu rabauta. To kaga wannan duk ke gwada mana lalle tsakanin muminai da Allah da manzansa biyayya ne kawai. To wannan babu waɗanda suka karɓi wannan sunar sai Ahlus sunna, sai Ahlus sunna, sai Ahlus sunna, sai Ahlus sunna, sai Ahlus sunna. Duk wanda ya fita daga wannan tsarin, ina tsoron zai shiga cikin suratul Nisa'i. Allah ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Haka ne. Allah ya kara maka albarka. Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya zan ɗabi'arsa ce saba wa annabi, annabi fi shakkin wa anta fi shakkin. Annabi ya bada fatawa ta wani gu, wani malami ya bada fatawa ta wani gu, sai ka bar maganan annabi ka bi fatawan malamin. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana maka, bayan ka gane sai ka kauce wa annabi ka bi wani sallallahu alaihi wasallam. Wa yatabi ghayra sabilil mu'minina, kuma mutum ya ƙi bin hanyar da muminan farko suka tafi akai, dan kowace aya sai ta zamba ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kowane hadisi sai ya zan bai ci karo da fassarar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne mutum ya zama mumini. In ba haka ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da muka ya jibinta, za mu bar shi a wannan fahimtar tasa. Ƙarshe wa nuslihi jahannam, za mu babbaka shi da wutar jahannama, wa sa'ad masira, tunda wannan makoma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole ne, dole ne da imaninmu da biyayyan wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zan ya ɗoro akan abin da sahabbai suka tafi akan sa. Duk wanda ya kauce wa me suka tafi akan sa, kar ya tsammanin zai samu shiga a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, fa in amanu bi mithli ma
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Sai ya ce
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ta'ala, Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa in amanu, in sun yi imani, kowa a duniya sai ya yi imani bi mithli ma amantum bihi, irin imanin da ku sahabbai kuka yi. Yawa, sai ya zan turban da sahabbai suke kai, ya zan kowa akan wannan turban yake son ya koma ya hadda Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa mu a ka'idar mu ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, su sahabbai ba kuskure ne ba sa yi ba, amma ba sa ganganci. Adalan mutane ne sosai, sun kai ƙololuwa wajen adalci. Daga cikin abin da ba sa yi, ba sa ƙarya. Babu wani sahabi makarici, babu shi, babu shi, babu shi, babu shi, babu shi, babu shi. Ko da ya taɓa yi a da gabanin ya musulunta, amma daga ran da ya karɓi musulunci, daga ranar ya aje duk wancan ɗabi'a ta jahiliya da hasaniya. Babu, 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 babu. Ko da wani lokaci ya yi da an gyara masa, daga ranar shikenan. Annabi ya bar duniya yana mai yarda da su gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, dukkan su gaba ɗaya, dukkan su, dukkan su, dukkan su, dukkan su, dukkan su, dukkan su. Saboda haka wajen imani da nagarta da bin Annabi tare suke, sai dai a ce wani ya fi wani. Shi yasa aka nemi duk duniya gaba ɗaya su taka musu baya, tsakanin su kawai sai fatan alkhairi na Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara musu daraja. Fa in amanu, idan kun yi imani, idan mutane suka yi imani, mithli ma amantum bihi, magana fa yake da sahabban Annabi, in an sun yi imani da irin yadda kuka yi imani, faqad tadauto, anan ne fa jama'a suka shiru, anan ne suka shiru. Kana bauɗewa tsarin karantarwar sahabbai ka faɗi, dan Allah ce sai ka yi can sannan ka shiru. Faqad tadau. Wa in tawallau, in mutane suka juya baya, ba su yi imani ba, ba su yi aiki irin yadda sahabbai suka yi ba, ba su damu da sa rayuwarsu akan turban sahabbai ba, to fa inna ma hum fi shiqaq, sun riƙa zama cikin saɓani kala kala, iri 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 kenan, iri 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 iri. Shi yasa mu Ahlus Sunnati wal Jama'a, alhamdulillah, duk da wasu suna izala iri na kenan, wasu sun ce ba sa izala, in dai Ahlus Sunna ne to tafiya iri ɗaya ne, tafiya iri ɗaya ne. Ko da wani ya yi wata magana ta wani gu, duk rabu da wannan abubuwa ɗin baki ɗaya, tafiya iri ɗaya ne. Akwai tushen da anan aka haɗu. Mun gane mutum ko mu zati ko mu gane ba? Madalla. Dan babu wani dan izala ta ɓangaren Kaduna ko ɓangaren abun nan Jos, ko kuma wanda yake ganin cewa shi na cikin salaf ne baya abun nan, da zai zo ce mana an aiko Malam Abdullahi Bala Lau ne. Akwai shi? Babu. In ya kuskure za mu ce malam kai kuskure. Babu wani wanda zai ce an aiko Malam Sama'il Idris ne. Akwai shi? Babu. To amma su wancan gurin ba haka bane, wancan gurin ba haka bane. Kowanne daga cikin ɗariƙo aiko shi aka yi. Ko mun gane zancen? To rigimar kenan, nan ne matsalar take, nan ne matsalar take. Wancan na Tijjaniya ya ce an aiko shi ne, na Kadiriya ma ya ce an aiko shi ne, an Kalkashabaddiya ma ya ce an aiko shi ne. Kowa ya ce Annabi ne zo ba shi kai tsaye direct. Muna faɗa wannan abu, kai tsaye suka zanta da Annabi, kuma har zuwa yanzu Annabi na iya tasowa ya zo samu wani ya same shi su yi magana, ko a wani Malam Gode, ko a wani bakin kura, ko a wani abun nan can gurin, zo su yi magana. Yanzu duk abin da yake damun musulmi a duniya bai damu Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya taso daga Madinansa ya zo ya same ka kai kaɗai a ɗaki ku yi kuskus, sai ya koma ya je kwanta.
Ana kashe musulmi a gari a ƙasa kaza, ana kashe musulmi a ƙasa kaza, ga yadda musulmi suka zama kaza da kaza da kaza, ga rigingimun da ake fatawoyi iri iri daban-daban. Duk annabi ya taso ya tsallake duk bai warware wannan matsalar ba, sai ya zo same ka daga kai sai shi kawai, sai ya baka wani zikiri, sai kuma ya koma ya je kwanta. Maganar banza da wuri. To kai sai Allah ta'ala ya ga dama ya ceto imaninka, ka gane bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda aka bashi sako, kowaye shi, tun daga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu har zuwa kowaye ne yanzu, babu wanda ya ce an bashi sako bayan manzon Allah wa duniya sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai dai ya tafi kawai cikin saƙon manzon Allah. To nan ne ake maganar Ahlus sunnati, nan ne ake magana Ahlus sunnati. Na faɗan wannan maganar saboda yan bana bakwai su suna ganin kawai an samu wannan rigimar ne, ba su san waya aka samu wannan rigimar ba. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, lallai ba haka ba ne. Wannan rigimar akan wannan maganar ne, kan maganar tauhidi da kuma kaɗaita manzon Allah da biyayya shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Babu dama, ba zai iya yiwuwa ba, yanda ba a yi wa Allah shirka a cikin addinin nan, to haka ba a yi wa manzon Allah shirka wajen biyayya. Shi kadai ake bi, shi kadai ake bi, shi kadai ake bi. An cikin Suratul Nuri Allah ta'ala ce wa aqimus salata wa atuz zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Mun gane zancen? Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba zakka, wa ati'ur rasula, ku ba annabi. In kun yi haka, la'allakum turhamun, za ku samu rahama. So sai wasu ma suka zo suka ajiye annabin gefe guda, suka ce ga su. To ba sa cikin Suratul Nuri, dan ba sa cikin wannan ayar, ba sa ciki, ba sa ciki, ba sa cikin laqad kana lakum fi rasulillahi, ba da su ake magana ba, annabi ake magana, abu annabi sallallahu alaihi wasallam, abu annabi, abu annabi, abu annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wata magana na taba jinta wani lokaci, farkon jinta muna samari, a bakin Ashek Ismail Idris na fara jinta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Yana magana kan muhimmancin bin annabi kadai. Sai ga maganan nan tana cikin Bukhari. Lokacin Allah bai kaddara mun na kai karatu na kai in fara karatu, in fara leka cikin littafin Sahih Bukhari ba. Wani lokaci ne aka yi fatawa wa Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, na cewa da kirati a aikin haji da kuma ainihin tamattu'i wanne ya fi? Sai ce tamattu'i ya fi, don haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi annabi ya yi kirati, amma ya kwadaitar da cewa da a ce kaza da kaza ya faru, da shi ma tamattu'i yayi. Saboda haka ya kwadaitar da cewa ai tamattu'i. Sai wasu suka ce, "Ah, to mun ji babanka Umar da Abubakar suna cewa ai kirati shi yafi." Ya ce wallahi ana dab da ai ruwan duwatsu daga sama. Ya ina ce muku annabi ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce. In ya zan in annabi ya magana, Abubakar da Umar ma sai aje maganar su gefe guda, waye zai yi magana a gaban maganar annabi? A ɗauki maganar sa, aje maganar masa, ko ma a ɗauko ana tunanin wanne za a bi. Ai wa manzon Allah rashin kunya in aka fara tunanin ma wanne za a bi tsakanin kalman annabi da maganar wasu mutane. Saboda haka muna nan akan idza sahha hadithu fa huwa masabi. In dai hadisi ya tabbata ya zama ingantacce, to aikin mu kawai biyayya ne kawai tsakanin mu da hadisin manzon Allah, babu jayayya. Mu tsakanin mu da annabi kawai samina wa atana ne sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi kuma ban ma shiga cikin maganar da kyau ba, ba komai. Wani lokaci in Allah ya samu da raye a zuwa ƙarasa tattauna akan.